Anhu, an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa fil bahri, game da sha'anin ruwan teku, yace huwa tahuru ma'u, ruwan teku ruwa ne da suke masu tsalki, alhillu maitatu, abinda ma ya mutu cikin tekun to ya halatta a ci shi. Sai malai ce akhrajahu al-arba'atu. To ka kaidar ta fara ke su ayi al-arba'a: Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. Yace wa Ibn Abi Shaybata, haka Ibn Abi Shayba ma ya rawaito wannan hadisin. Wal lafzu lahu, kuma waɗannan lafuzzan da ke gabanka na huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, lafuzzan da shi Ibn Abi Shayba ya rawaito ne. Wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi. A waɗansu bugun za ku ga akwai warawahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad. Wannan asali bai cikin Bulugul Maram, asali bai cikin Bulugul Maram. Wannan hadisi asali yana da sabab. Kun san yadda ayoyin Qur'ani suke da sababun nuzul. Ayoyin Qur'ani ai kashi biyu ne. Akwai an-nuzulul ibtida'i, saukar Qur'anin da ba wani abu ne ya faru ba, ba wani ne ya aikata wani abu ba, Allah sai ya saukar da ayoyi ko aya ko sura don shar'anta wani hukunci ko wani bayani. Amma akwai ayoyin da suke da annuzul as-sababi, wanda yake da dalili. Wani yayi wata magana, Qur'ani ya sauko ya bayani. Wata matsala ta faru tsakanin mata da miji, aya ta sauka ta yi bayani. Ko kuma minahikai su aikata waɗansu abubuwa, aya ta sauko ta yi bayani. Sai a ce sababun nuzul, sanadiyya da dalilin saukar ayan nan, sai a ce kaza da kaza yawa. To hadisai kuma suna da abin da ake kira asbabu wurudil hadith, dalilan da yasa hadisan suka zo. Akwai hadisan da wani abu ne ke faruwa sai Annabi alaihi salatu wassalam ya bayani. To wannan hadisi, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad da waɗansu malamai, wani sahabi ne ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce su sun kasance masu balaguro ne, kuma cikin jirgin ruwa suke shiga. 'Yan ruwan da suke ɗauka tare da su ruwa ne 'yan kaɗan, ba su isar su su sha, su yi arwalla da sauran bukatunsu. 'Yan ruwan da suke ɗaukar da in sun ce su sha su yi arwalla ba su isa, ko dai zamanto arwallar za ta samu a shiga kishirwa, ko ya ce a kula da kishin da za a iya samu, to ba zancen arwalla da su. To kenan akwai matsala. Shi ne sai ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama fil bahri, game da sha'anin ruwa na teku. Shin waɗannan ruwan teku ana iya tsarki da su, ana iya arwalla da su, ko abin da ya kama da haka? Saboda haka kalmar da mala ya ce nan fil bahri ba tana cikin hadisin bane ba. Nan yana ga hakaito ma ne cewa Annabi ya yi magana game da ruwan teku, amma hadisin shine huwa tahuru ma'u alhillu mai tatu, wanda ta ce magana ne. Asali Annabi alaihi salatu wasallam wani lokaci aka yi mishi tambaya, Annabi ya hukuncin kaza, amsa guda kawai yake bayarwa. Yanzu idan aka ce muna iya arwalla da ruwan teku, in ya ce na'am, shi ke na iya ba da amsa. Kamar yadda wani ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ya Rasulullah, in na ci naman raƙumi zan yi arwalla? Ya ce na'am, za ka yi arwalla. Shi kenan, an ba da amsa. To amma a nan Annabi bai taƙaitu ba da ce mai eh kuna iya arwalla da ruwan teku, sai ya ba shi ƙa'ida, wadda ƙa'idan nan ta shahi arwalla, ta shahi wanka, ta shahi kamun ruwa da tsarki da duk abin da kake so na mu'amalantar ruwan teku. Bayan wannan ma, wanda yake hawan teku in ya san hukuncin ruwan yake so ya sani, ba ma kyautar kuma ya buƙaci kihi ko wata dabbar da ke ciki. To kaga ita ma kuma sai ya sake dawowa, sai ya sake tambaya, sake bashi amsa. Sai Annabi ya haɗe mai gaba ɗaya, sai ya bashi amsa. Wannan shi ake cewa uslubul hakim, uslubin mutum mai hikima. Yayi maka tambaya sai kaga cewa tambayar tashi ma bata cika ba, dan akwai ababen da ke kewaye da ita wanda ya kamata ya sani bai tambaya ba, sai ka haɗe gaba ɗaya sai ka bashi amsa. Wannan yana daga cikin mai asaka, kyauta. Kun san masu kuɗi sun aza sai in ka ciro ka bayar shi kaɗai ne kyauta ko?
To a cikin fatawa ma akwai malaman da suke da as-sakha'u, suna da kyauta da yalwa. Sheikh islam kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa a Madarijus Salikina, a inda yake magana kan as-sakha'u, kyauta, ya ce Sheikh islam yana da irin wannan ɗabi'a. Fatawa za a tambaye sai ta zama littafi guda. Yanzu al-aqidatul wasitiyya da muke karanta, wani ne ya zo ya tambaye shi fatawa, Radiyuddin al-Wasiti, ya ce dan rubuta mai fatawar da in ya zo gida zai tare iyalan shi koya musu aqida. Daga la'asar ne kafin a ce magariba ya rubuta littafin an bashi a matsayin fatawa. Wani lokaci malam mai hukuncin kaza kaza kaza, kai dogon bayani, sai ce la ya juz, bai halatta ba, shikenan ya ba da amsa ko. To amma kuma akwai wani nau'i na ya dan riƙe hannu a ciki, an fahimta. Haka al-aqidatul hamawiyya, tsakanin azhar da la'asar ya rubuta ta. Akwai abun ne mana yadda ka san mai kuɗi ne yana da miliyar guda, dan ka ci mai maka shakka 50, ba Allah kai yanzu shakka 50 ne tashi hankalinka. An fahimci wannan? To akwai irin wannan salon, duk da yake wannan salon ba ko da yaushe ake yin shi ba. Wani lokaci idan gama garin mutum ne ya tambaye ka, malam me hukuncin kaza, kana ka ce mishi haramun ne, shikenan. Shi da ka ce mai haramun kuma ya juya baya ya tafi, ta ishe shi. Saboda me? Ba ɗalibin ilimi ba ne. Amma ɗalibi in ka ce mai haramun ne, to yana so ya san me ya haramtar da wannan. Wani lokaci ma shi da kanshi ya je ya karanto matsalar ne, ya ga maganganun sun yi yawa, ya rasa wacce ce mai inganci ko mafi inganci, sai ya tambaye ka don ta hanyar ka ya tantance wanne inganci. To kaga irin wannan baka zuwa ka ce mishi kawai la ya juz ka wuce, dole sai ka tsaya ka yi bayani. To shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam da ya wannan sahabbai suna da buƙata, sai ya ba su wannan amsa. Amma ku lura da ya ce at-tahur ma'u, ruwan suna da tsarki. Kenan tunda suna da tsarki ne, ya halatta su yi arwalla, ya halatta su yi wankan janaba. Idan mutum ya bayan gari ko bawali yana iya tsarki da su. To idan aka ce at-tahur, ku bambanta, ta'un ɗin nan da fataha ake karanta ta, ha, ba da dhamma ba. In ka karanta ta da dhamma shine mai aikin yin tsalkin da kanshi, shine at-tuhur. Ruwan da ake tsalkin da su, su kuma at-tahur. Kamar yadda idan ka ce al-wudu'u shine yin arwallar aikin, kaga da dhamma. Amma in ruwan arwalla ne sai ka ce mai alwudu'u da fatha. Kamar yadda wajen suhur, as-sahuru abincin da ake suhur din da shi, as-suhuru kuma aikin yin suhur din, as-sa'ud as-su'ud, al-wudu al-wudu, at-tahur at-tuhur, al-wajur al-wujur. Akwai waɗannan kalmomi a larabci da yawa wanda bambancin su kawai fatha ne da dhamma. In ka ce fataha shine abin da ake aikin da shi, in ka sa dhamma aikin da kanshi. Da haka ne idan ka zo ka ce huwa tuhuru ma'u, ka ce mai ka yi tifka dogora, yin tsalkin ne ka ce ruwan shi. To kaga magana ka ba ta da ma'ana. Da haka at-tahuru ma'u ake cewa. Sannan sai ya ƙara ya ce alhillu mai tatuhu, abin da ya mutu a ciki ya halatta. To a nan malamai sun tattauna menene abin da mataccen shi da ke cikin teku ya halatta ce. Waɗansu malamai suka ce duk abin da yake doron ƙasa nan ba cikin teku ba wanda haramun ne a ci shi, to na cikin teku ma haramun. Misali, da za a samu mutum a cikin teku, kalar mutum na teku ba za a halatta a ci shi saboda ba a cin mutum. Idan aka samu kare na teku ba a cin shi saboda cin kare bai halatta. Idan aka samu alade na teku bai halatta a ci shi saboda me? Cin alade haramun ne. Amma da al'imamu Abu Hanifa, la al'imamu Shafi'i da al'imamu Malik, su a wajen suka ce duk abin da bai rayuwa sai a cikin teku gaba ɗayansu ya halatta ka ci, ba ƙaidi. Har da karar ruwa suka ce har da shi kare yayi ba na nan waje aka ce ba, har da alade na cikin ruwa suka ce har da shi. Duk abin da bai rayuwa sai a cikin ruwa, in dai bai iya rayuwa sai a ciki, saboda a nan halaccin an shingina shi ne game ga teku. Alhillu maitatuhu, Huɗin nan tana koma ga albahru. To duk abin da ɗan teku ne bai iya rayuwa sai cikin teku, suka ce kawai ya halatta. Kaga su kihi, an fahimta, su kada, in kada iya cin ta kenan ko? Kaga dukkan su gini kan wannan magana ta su baya da matsala. Musamman in muka kalli maganar Allah da yake cewa uhilla lakum saydu al-bahr, an halatta muku abin da ake horautowa a cikin ruwa. Kaga na Allah bai keɓance cewa banda kaza, banda kaza, banda kaza. Sannan nan da annabi ya ce alhillu maitatuhu, bai tantance ba, duk abin da ya mutu ya shiga ciki. Musamman in kuka duba maitatu ai mufrad ne, ha, guda ɗaya ne, amma an yi idafar shi zuwa ga zamiri. Shi kuma ka'idar al-mufrad al-mudaf a wajen malamai sukan ce me yufidul umum, yana nuna gaba ɗaya. Da haka ta ɓangaren ƙarhin hujja babu ko shakku maganar sa Imam Malik da Imam Shafi'i ta yi ƙarhin hujja. Ya rage in kana so ka ci ko baka so ka ci, wannan kuma wani abu ne na daban. Da akwai bambanci tsakanin ya halatta da bani iya ci. Abu biyu ne wanda ba guda. Yanzu damo ya halatta ci shi sosai ma malam. An kama annabi damo alaihi salatu wassalam, ya mika hannu zai ci, aka ce shi annabi damo ne, sai ya janye hannun shi. Aka ce annabi haramun ne, ya ce a'a, mutane na ba su saba da cin shi, shi yasa bai ci, saboda a al'adar su ne ba sa cin damo. Khalid ibn al-Walid sai ya shawo kwana kawai ya gyara sa, sai ya canja abun shi, saboda me? Yana iya cin shi. Kenan kaga babin halal daban, babin iya ci kuma daban. Fara naman talaka ba, kaga mutanen mu buzaye da yawa su ba su cin fara ko da yake, amma ina ganin yanzu muna haɗuwa da ɗiyan nan nasu wajen sai waya.
Ɗiyanmu suna ci mu.
Yawwa, kaga sun ware da al'ada gina an ci galaba kansu. Haka ki za ka samu ƙabilu ko mutanen da ba su cin ki. Kaza wannan na ga wadda ko kyauta ka bata kaza ba ta karɓanta. Ce ni ake da kaza ƙasa ma, wai haka take cewa ni ake da kaza ƙasa ma. To ban iya ci daban, ya halatta kuma daban, ko bai halatta ba kuma daban. An fahimci wannan? Yawwa. To bayan wannan sai.